إلى أصحابها، إن كان دما استهل من أهلها أو غيبة أو نميمة يستسمح من أصحابها، أو بعض الحقوق التي يعرفها يردها إلى صاحبها. In uwa, bayan godiya ga Allah da salati ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, darasinmu na yau tunawa da hakikanin da kowa ya san shi, amma kuma kusan kowa ya gafala gabarinsa, shine mutuwa. Ba wanda zai iya yi musu mutuwa, tunda yana gani an yi mutuwa a nesa, an yi mutuwa a kusa, bal an yi mutuwa a cikin danginsa da zuri'arsa. Mutuwa zai zo mana ba zata, saboda haka wajibi ne a kanmu mu yi shiri, mu yi tanadi. A ina zai faru ba mu sani ba. Muna masallaci ne, muna tuki ne, kana cin abinci, kana bayan gida, ka yi rashin lafiya ka kwanta, ba ka san halin da mutuwa za ta zo maka ba. Ba halin da wani bai mutu a ciki ba. Liman ya mutu akan mimbari yana huɗuba, wa zai amintar da ni sauka akan wannan mimbari a yanzu in ba Allah ba? Saboda haka dole mu san cewa mutuwa tana kusa da mu. Sannan bayan muna da wannan yaƙinin, yana daga abin da zai taimaka mana mu san cewa akwai maganganun nusus na Alkur'ani da sunna da aqwalus salaf akan mutum yayi wa kansa qiyamul laili, kai shiri. Allah madaukake ya ce, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wanda ya san a ina zai mutu. Kana Allah Allah in je Makka in sauke farilla, ashe kabarinka yana Makka ko Madina. Wani kuma ya ce bari in je Algeria in je in wanke zinari in samu kuɗi. Wani zai ce bari in je Libya, ashe shi jana'iza ma ba zai samu ba. A cikin Sahara ya mutu ya bushe, sai gashi ana ɗauko hotunan su ana nuna wa duniya. Da sun san za su mutu akan hanyar nan za su shiga? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah yana so ya ɗauki ran mutum a wani gari, sai Allah ya sa masa son tafiya wannan garin. Shi da niyyarsa zai je ya dawo, ashe ajalinsa yana can. Saboda haka mu yi shiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu akan rubuta wasiya. Inda musulmi yana da wani abin da ya dace yi wasiya, bai kamata ya yi kwana 2 ko kwana 3 ba face wasiyarsa a rubuce. Me kake bin mutane? Me mutane suke bin ka? Yau a dalilin rashin rubuta wasiya, hakkoki da yawa suna salwanta. Mutane da yawa suna bin ka bashi, da yawa kana bin su bashi, iyalanka ba su sani ba. Wani gidanka ka baiwa wani ya zauna, bayan ka mutu ya ce ka sayar masa. Wani ka bashi kuɗi bashi tsakaninka da shi ne, bayan ka mutu ya yi inkari. Wani kuma baya bin ka bashi, sai ka mutu zai zo ya ce ina bin shi bashi. Ko ba a yi? In ku ba ko wani ba, ni na gani. Wani da aka kama shi, me aikinsa? Idan aka yi mutuwa zai je ya shiga cikin, ya zo kusa da mutanen da aka yi wa mutuwa, ya yi musu ta'aziyya, ya zauna kwana ɗaya kwana biyu, sai ya ce to yana bin mamaci bashi. Sai ya faɗi kuɗin wasu su biya shi. A haka sai ya tadda irin mutanen da suke da himman rubuta abin da suke bi ko ake bi ɗin nan. Da ya zo ya faɗa ya faɗa, aka duba babu, da aka tuhume shi sai ce wallahi aikinsa kenan. Sai mutum ya rasu zai zo ya ce yana bin sa bashi, sai a ɗauka a bashi. Kaga asara ta kai asara. Mai rai ma in ka yi zalunce shi yaya, balle wanda ya koma ga Allah. To kada mu zauna har sai lokacin da mutuwa ta zo mutum zai ce Allah ka saurara min, bari in gyara, bari in biya. Allah madaukake yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kada dukiya da ƴaƴa su shagaltar da su ku gabarin ambaton Allah.
Gabarin bautawa Allah. Duk wanda ya haka to ya taɓe, yayi asara. Yace ku ciyar daga abin da muka arzuta ku gabanin mutuwa ta zo wa ɗayan ku, yana cewa Allah ka saurara min, ka jinkirta min, zan je in yi aikin hajji, zan ba da zakka, zan yi sadaka, zan gina masallaci, zan zama salihi. Allah ce ba za a jinkirta wa rai ba idan ajali ya zo. Mutuwa nan da muke gudu za ta riske mu. Wani saboda gimkin mutuwa bayya sallah a masallacin da akwai makara, wai don shi gudun mutuwa ba. In akwai makara a masallacin ba zai je masallacin ba. In ana hira ana zance mutuwa sai ya tashi ya bar wajen. Wai me? Wai kar ya mutu. A'a, ka jira dai lokaci, ba abin da zai hana. Akwai wani daga cikin tsoffi irin mutanen ƙauyen nan, tunda aka yi kwalta, titin da ka sani kwaltan nan, ya daina hawa kwalta. Yana ganin wani kayan bature ne, shi ɗan gargajiya ne, bayya hawa kwalta. Amma da Allah ya ajalinsa akan kwaltan zai mutu, buƙata ta kama shi dole sai ya tsallaka wani gari. Shi bai san ake yadda ake tsallaka titin ba, kawai ya zo ya shiga mota ta ɗauke shi, a nan ya mutu. Ajali ya kira shi. Haka kai ma ajali ke kiranka, haka ni ma ajalin ke kirana. A ina za mu mutu, ya za mu mutu, yaushe za mu mutu? Shi yasa wannan addu'a tana da daɗi kuma tana da kyawu. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyautata ƙarshenmu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu mutu akan ayyuka na neman yardan Allah, ba ayyukan da za su jawo mu mana fushin Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama kafaɗan Abdullahi ɗan Umar yana ce da shi, ka zama a duniya wato kamar bako, bako da ya zo wani gari, ko kuma matafiyi da ya tsaya zai dan huta ya wuce. Ibn Umar na cewa idan ka wayi gari kar ka ɗauka za ka yi yammaci, idan yammaci ya zo kar ka ɗauka za ka yi wayi gari. Ka ɗauka a lafiyanka kafin rashin lafiya, a rayuwarka kafin mutuwa. Kuma hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka ribanci ababai biyar kafin biyar su same ka. Ka ribanci kuruciyarka kafin tsufa ta zo. Kai dan shekara 20, kai dan shekara 30, kai 35, 40, 45, 50, yau kana da ƙarfi zaka tashi. Wani zaka ga in ya kace ya tashi sai kace tsohuwar trailer take juyawa, sai ya kada duwawu nan, dafa nan, gwiwa nan, da nishi tukun zai miƙe. Kana ganin wab ba za ka taɓa kasa ba, za ka tashi. Kai ma naka na zuwa. Kafin ya same ka, ka ribanci rayuwar. Kana zuwa buga bol ba? A wai za mu yi Asabar da Lahadi, ko Lahadi kana zuwa buga bol, ko da yamma kana zuwa buga bol. Me yasa? Ai sai an motsa jiki kaza kaza. To jikin zai ki motsuwa. Kafin ya ki motsuwa, ka motsa shi cikin bin Allah subhanahu wa ta'ala da abin da Allah ya shar'anta maka. Sannan kuma lafiyar ka ribance ta kafin rashin lafiya ta zo. Ka je asibiti ka gani, wani ruwa sai an ɗaga shi, zuwa bayan gida sai an ɗaga shi, ya tashi ya zauna kamar an ba shi duniya. Yau kai kana zaune, kana tashi, kana kwanciya. To ribanci wannan lokacin kafin ka zo ana ɗaga ka, ana cewa a tsarkaka shi, a ɗaga shi, a ajiye shi kafin wannan ya zo. Sannan kuma ya ce ka ribanci wato wadatanka kafin talauci ya same ka. Duk lokacin da kana da wani abu, to ka ribanci wannan samun da kai. In na kuɗi ne, in na wani dama ne da ka samu, ka ribanci wannan daman. Rashin dama zai zo. In ka samu naira 1,000, karka ce 1,000 nan za ka kashe shi gaba ɗaya a buƙatarka, ko kuma a buƙatarka ɗin ma karka ce za ka kashe akan sabon Allah. Ka tabbatar ka kashe akan bin Allah. Abin Allah ma inda so samu ne a ce wani rabon wani ya shiga ciki, don gwargwadon yadda kake sa wani a ciki, Allah zai ƙara buɗa maka. To ka ribanci wadatanka. Da yawa wasu mutane za su yi kuɗi, a lokacin da suke da kuɗi ba su yi tanadin kansu ba. Akwai wanda Allah ya bashi wadata bai sayi gidan kanshi ba, yana gidan haya. Yana da abin da ya sayi gida ɗaya, biyu, uku, amma shine a dara, shine a karda, a shaye-shaye, a baiwa karuwai, a menene. Sai lokacin da abubuwan duk sun bar shi, gidan hayan ma ya kasa biya, ya zana cewa ina ma da. Saboda haka karibanci wadatanka kafin talauci ya same ka. Sannan kuma karibanci yalwan lokacinka kafin shagali ya zo ya same ka. Yau kana da dama ka zauna kana hira, Ka zauna kana wannan, a'a, ka ribance su da karatu, da koyon sana'a, da kasuwanci, da noma, kai wani abin da zai amfane ka. Akwai lokacin da ayyuka za su yi maka yawa, musamman idan ka zo kai aure, musamman idan ƴaƴan suka yi maka yawa, wannan za ka yi, kai ɗin ma aikin wannan bai ishe ka ba, sai ka haɗa da wannan, kana kasuwancin, kana haɗa da noman, waye. To lokacin da kake da yalwa, idan ka tsara rayuwarka, a ƙarshe ɗin za ka ji daɗin abin. Sannan kuma ka ribanci rayuwarka kafin mutuwa ta zo. Wannan rayuwar za ta zama babu. Ina wane ya rasu, ina wane ya rasu, ran da an ce ya rasu babu tasbihi ya yanke, sallarsa ta tsaya, azuminsa ya tsaya, sadakansa ya tsaya, sadar da zumuncinsa ya tsaya. To yanzu kai da nakan bai tsaya ba, ka yi kafin lokacin ya wuce. Ka ribanci lokacinka da ayyuka na ibada, tasbihi, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, astaghfirullah, la ilaha illallah. Ba sai ka kashe kuɗi ba, ba sai ka yi wani wahala ba, subhanallah, subhanallah, subhanallah kadai. Wata ran ka yi alhamdulillah, ko ka sa wa kanka yau ɗin nan subhanallah kadai zan yi. Musamman yau Juma'a, salatin Annabi ake so mutum ya yawaita yi. Ka sa ranakun nan duk yau da subhanallah, kana iya kai jadwali, yau ni subhanallah zalla zan yi. Aka tsaya traffic light, subhanallah. Akana jiran wani, subhanallah. Kana tuki, subhanallah. Kana dinki, subhanallah. Gobe kuma alhamdulillah. Jibi kuma kaza. Ba wai ka ce sai wannan ba ne, a ka ribanci lokacinka da ambaton Allah. Sai zama duk lokacin da wani abu ya same ka, zaka tuna da Allah. Amma ka zauna bakinka gum, har bakin yayi wari. Kana buɗe baki sai kaga nayi wango. Wai shine irin wai shi ya fusata, wai baya son Annabi. Ko kuma yana rantsuwa da aradu. Kana buɗe baki ka ce la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallah. Ka koya wa kanka. Allah muke roƙo ya dace da mu ga shiryar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malaman bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya mana. Wayanda suke rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم وفقنا إلى ما تحبه وترضى. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا الشهادة عند الموت يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.